Da haka daga cikin abin da zai taimaka wa mutum wajen wato haƙuri akan cutar wadda iyayen shi suke shine yayi yunƙurin yi masu nasiha da tunatar da su kurakuransu, amma da magana wadda take mai laushi, magana wadda za ta janyo ƙauna da yarda, ba magana wadda za ta janyo fushi ba da ɓacin rai, ko za su fahimci cewa kana nuna wato isa da ɗaukaka a kansu. ‘Yan uwa musulmi, mu sani cewa kula da iyaye da kuma haƙuri akan cutarwar iyaye da kuma shanye dukkanin wasu matsaltsalu da suke fitowa daga ɓangaren iyaye haƙƙi ne daga cikin haƙƙoƙin da Allah ya ɗora akan dukkanin wani wanda ya buɗe ido ya ga iyayen shi suna da rai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi addu'a ya ce Allah ya ƙasƙantar da mutumin da ya rayu da iyayen shi guda biyu amma bai yi masu kyautatawar da ta zama sanadiyyar shigan shi aljanna ba. Saboda haka ƴan uwa musulmi, wato waɗanda Allah jarraba su da iyaye waɗanda suke da matsaltsalu da kaushin hali da wato tsanani wajen mu'amala, to ya samu babban shishshike wanda zai dafa ya nemi kusancin Allah da shi. Don haka wannan wurin ibada ne mai girma, wurin neman kusanci ga Allah ne. Kuma sannan su kuma iyaye, yana da kyau ko da iyaye sun mayyanta su ɗora tsayawa suna lura game da 'ya'yansu. ‘Ya'yansu masu kyau, musamman ɗa wanda yake ƙoƙarin ka fahimci yana iya ƙoƙarin shi, domin akwai iyaye wanda haɗɗan sai ya kai ya yanke tsammani, sai ya ƙura kanshi gaba ɗaya wajen ya kyautata, gaba ɗaya sai su nuna mashi bai yi komi ba, sai su wulaƙantar da kyautatawan shi. Allah baya son butulci, ko da kai ka haihe shi, kai ne mahaihin shi, kana da haƙƙin ya maka duk abin da ya dace, amma kuma akwai daɗi idan ya kyautata kai ma ka bayyana mashi farin cikinka da jin daɗinka, ka mai fatan alkhairi da addu'a, karka wato karya mai gwiwa akan dukkanin ƙoƙarin da yake yi. Sannan iyaye su sani cewa dukkanin wato ƴaƴa inda suke idan dai nagari ne, to suna ƙoƙari ne wajen ganin iyayensu wato sun yi rayuwa lahiyayyar rayuwa amintatta. Kuma yana da kyau iyaye su ɗora saurara wa nasihun 'ya'yansu. Idan ɗanka babba mai hankali ya zo maka da wata magana, to kaka ce kai kare na wannan magana kwata-kwata, yaushe aka haife shi, shi ya isa ya zo ya gaya ma wani abu. A annabawa sun yi ma iyayensu nasiha. Kuma sau da yawa duk mutumin da bai ɗaukan nasiha daga bakin ɗan shi, to sau da yawa Allah yana jarraba shi. Ka kalli Annabi Ibrahim alaihi salam, tare da matsayin shi a wajen Allah, amma sanadiyar baban shi ya ƙi saurara wa nasihan shi, ya zama hallakakke ɗan wuta, shi kuma ya zamo cikin zaɓaɓɓun Allah, makusantan Allah. Saboda haka annabawa sun yi ma iyayensu nasiha. Babu laihi ko da ɗanka ba nasiha ba ne zai ma, shawara ce zai kawo wa bisa kan zamantakewa ta gida ko bisa kan wani al'amari wanda yake ganin dacewa, to ka saurari magana shi cikin natsuwa. Idan ma baka karɓa ba, to kar ya fahimci kamar shi baya da wani daraja, baya da wani gata, har ya kai yana kuka da kai a matsayin shi na mahaifi kuma kana shirin barin duniya. Ya kamata iyaye wato su yi iya ƙoƙarin su wajen samun fahimta da jituwa da 'ya'yansu da kuma samun daidaito. Idan ɗanka ya zo da magana, sai ka saurare shi cikin natsuwa. In ka saurare shi matsayinka na dattijo wanda ya gaji ya ga ya san ya kamata, ka gano maganan nan abin da ɗan nan naka yake so ba shi ba ne ya dacewa, to kwatanta mai abin da ya dacewa cikin hikima da natsuwa. Shine girma kuma shine mayyantaka. Amma da zaran ka ce kwata-kwata kai ƙofa kulle take ma tsakaninka da ɗanka, in dai ɗanka ba wani alheri ba ne ya kwaso zai kawo maka, in dai magana ce ko tattaunawa ko shawara ko nasiha, kwata-kwata wannan ƙofa taka da ɗaya take, to akwai matsala wallahi. Da haka muna fatan Allah ta'ala ya saita al'umma musulmi baki ɗaya akan abin da zai zamo alheri, kuma Allah ta'ala ya azurta mu da samun romo da garaɓasa na biyayya ga iyaye. Allah kar ya haramta mu ladan biyayya da kula da iyaye. Allah sa hakan ya zama shi ne zama sanadiyar shigan mu aljanna. Muna roƙon Allah da sunayen shi masu tsarki ya ƙara sabkar da rahama da alkhairai da albarkoki a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Ƴan uwa waɗanda suke bara addu'o'i akan buƙatocinsu daban-daban, muna fatan Allah ta'ala ya biya mu buƙatocin mu baki ɗaya. Waɗanda suke cikin lurra da matsala da kunci na rayuwa, Allah ta'ala ya tausaya ya fitar da su da rahamar shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara sanya albarka a cikin kasuwancin 'yan kasuwanmu da aikin ma'aikatan mu baki ɗaya. Allah ya kama mu da kamawar shi, sauƙaƙe mu rayuwa baki ɗaya. Duk abin da ya kunci ko tsanani ga musulmi, Allah ta'ala ya yalwata musu, ya sauƙaƙa musu. Wala hawla wala quwwata illa billah.